Wato dilka shine, tunda mun ce matanmu su daina shafa mai don su yi haske, hadisi ya tabbata, Annabi ya ce Allah ya la'anci matan da ta canza kamanni ko ta shafa mai. Sai aka ce to akwai dilka ai da mata suke yi, wanda in mace ta yi wannan, duk wani lalacewar fata da duhun da fatan ta yi, Allah yana fitar da shi, kuma yana haske, kuma yana ƙyalli, kuma yana laushi kamar kwalba. Sai aka ce sai ta samo wannan abin, mun gano sunansa da Hausa, shine tumfafiya. Sai ta samo ganyen tumfafiya kamar guda 5. Sai ta samo ganyen lalle, kamar misali in ganyen ne ɗanye, ana so ta samu kamar ratil salasa ratul.
To in kuma a niƙe ta samu
In a niƙe ne, sai ta samo cikin gwangwanin madara guda 2. Sannan kuma sai ta samo lalle cikin gwangwanin madara guda 2. An samu abu guda nawa?
Ganyen tumfafiyan busar da shi za ta yi ko kuma
A'a, ɗanyensa ake so. Da ganyen tumfafiya da ganyen gwanda, sai ta yi blending ɗin su zama kamar juice. Idan ta niƙa, sai ta ɗauki wannan lallan da kuma asalin shi wannan.